Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Muna gode wa Allah subhanahu wataala da ya tara mu a wannan ɗaki a wannan rana 16 ga watan Nuwamba 2024. A wannan rana, cikin ikon Allah, mun karɓi manya-manyan baƙi daga faɗin Najeriya da ma ƙasashe masu yawa. Ina so na amfani da wannan dama mu yi wa manyan baƙi mu barka da zuwa, musamman shugabanninmu waɗanda suke daga jam'iyyu da yawa a wannan ƙasa wanda suka zo wannan guri, da tsofaffin gwamnoni da ministoci da manya-manyan 'yan kasuwa da ma manyan jami'ai wanda suka zo daga ƙasashe da dama. A maimakon iyalin Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, musamman ita wannan amarya 'yan Aisha Rabiu Musa Kwankwaso, da gwamnatinmu ta jihar Kano, ina so ne amfani da wannan dama mu gode muku ƙwarai da gaske saboda samun lokaci da aka yi aka shigo Kano domin a taya mu murna. Muna addu'a ga Allah subhanahu wataala ya ba su zama lafiya, Allah ya sa a samu zuriya ɗaya ba. Babu shakka ni zan yi magana kan musamman ita wannan ɗaya tamu Aisha. Tun haihuwar Aisha zuwa yau mun tabbatar da cewa yarinya ce wacce take mai ladabi da biyayya, wacce ta riƙe addini, wacce take son taimakon al'umma. Tun da aka haifa Aisha zuwa yau ba na jin akwai mutum ɗaya da zai ce ga laifinta, ko ta yi rashin kunya, ko ta yi wani abu wanda yake mara kyau. So da haka muna alfahari da ita kuma muna yi mata addu'a Allah ya sa ta ci gaba da wannan hali nata da kyau. Haka shi wannan ango nata, wanda shi ma mun sani yaro ne mai tarbiyya, shi ma muna yi masa addu'a, muna yi masa fatan alheri. Kuma yadda aka zo nan guri lafiya, Allah mai da kowa gidansa lafiya. Gobe insha Allah da safe za mu haɗu a fadar mai martaba Sarkin Kano domin za a yi addu'a a kuma ɗaura aure. Saboda haka muna kowa da kowa barka da zuwa, muna muku fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.